Jama'a mun fahimta? Shiriya tashi ce. Yace a gunsa kadai da a nema a samu. Abinci nashi ne. Yace a gunsa kadai za a nema a samu. Tufa nashi ne. A gunsa kadai za a nema a samu. Gafara tashi ce. A gunsa kadai za a nema a samu. Ɗa'an mai ɗa'a ya ce baya ƙarana da komai. Saɓon mai saɓo ya ce bayi cutar da ni da komai. In duk za ku daidaita akan zuciyar wadda ya fi kowa tsoron Allahn cikinku, Allah ya ce ba dan ƙaru ba. In za ku haɗu akan zuciyar wadda ya fi kowa kafirci da butulce ma Allah, Allah ya ce baran cutu ba. Sai ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku. Jama'a kuna fahimta? Ba fa mutanen Najeriya ba, ba fa Afirka ba, ba fa duniya ba, ba fa wannan ƙarni namu ba, turran da aka fara ƙirƙiran halitta har ran da za a rufe. Qamu fi sa'idin wahidin, Allah ya ce a tada kowa, a samu wata farfajiya guda ɗaya a tara kowa, a taso tun daga kan Annabi Adam, kowa ya tashi, duk wanda ya mutu ya tashi, wadda ma za a haifa nan gaba zuwa ƙarshen duniya a taso su, mutane da aljanu, a samu wani fili a share a tara mutane. Fasa'aluni, kowa Allah ya ce in ce ya gaya mun bukatarsa. Fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, na ba ma kowa abin da ya roƙa, ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ce abin da nake da shi ba zai ragu ba, ba fa ba zai ƙare ba, ba zai ragu ba, ba fa ba zai ƙare ba, ba zai ragu ba, illa kama yanqusul mikyatu idza udkila al-bahr. In kuma zai ragu, Allah ce to sai dai in allura za ta rage teku in an tsoma ta, ai ma ba za ta ɗauko komai ba, ba za ta ɗauko komai ba. Kai ya sa ha ba malam. To malam, kai da kake da wannan, kai da kake da wannan, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Komai wa in min shay'in illa indana kaza'inuhu.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in, ai wa ma min shay'in, Allah ce babu wani abu ko meye abun illa indana kaza'inuhu, face taskar abun abun mu yake. Duk abun da ka gani, Allah ce taskokin suna wajen mu. Duk abin da ka gani, in mata ne ba Allah ne yake kera su ba? Mashinan da kuke hawa, Allah ce duk taskar tana gunmu. Dollars taskar tana gunmu. Komai Allah ya ce taskar tana wajenmu. Wa in min shay'in, Allah ce babu wani abu kome illa inda na kaza inuhu, face taskokinsu Allah ya ce yana gunmu. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, Allah ce ba mu saukar da shi gare ku sai gwargwadon maslaha, abinda zai zama mai amfani. Ai Allah ya faɗa Allah jami'u ya ce walau basat Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
yunazzilu bi qadarin ma yasha. Allah ya ce walau basat Allahu rizqa li ibadihi, inda Allah zai shimfida arziki malala mabayi kowa ya samu wadata, labagaw fil ardi, Allah ce da an yi barna a bayan kasa. Allah wani kana ganin shi Ustaz ɗin nan. Ai Allah ya san mu ne, ya san mu ne. Ina jin suratu Zukruf ne yake cewa walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن
Allahu akbar. Alqur'ani, alqur'ani.
لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Mun gode wa Allah. Walibuyutihim abwaban wa sururan alaiha yattaki'un
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
wa zukrufa. Ku ji wannan aya. Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba dun kar mutane duka su haɗu kowa ya koma arne ba. Laja'alna liman yakfuru birrahmani. Allah ya ce da mun sanya ma duk wanda ya kafirce ma Allah, da mun ba ma duk wanda ya kafirce ma Allah ya zama kafiri, Allah ya ce da mun bashi libuyutihim, gidajensu, suqufan min fidda, da mun musu rufi na azurfa. Wa ma'arija alaiha yasharun, benayensu, matakalan da za a yi na hawa benayen, Allah ya ce da mun musu na azurfa. Wali buyutihim abwaban, ƙofofin gidajen, Allah ya ce da mun musu na azurfa. Wali buyutihim abwaban wa sururan, gadajen gidan, Allah ya ce da na azurfa da mu yi musu. Yattaki'un, wanda za su dinga kishin gida. Sai Allah ya ce wa zukurufa, Allah ya ce kai za mu yi musu na gwalma. Allah ce in ba dun kar kowa ya je ya zama arni ba, ya san mu ko bai san mu ba? A ba, a ba. Ai wani zai ce ko na sati ɗaya bari ya je ya dawo. Eh, Allah ya ce ba dun kar a haɗu akan hanyar kafirci ba, da duk wanda ya zama arni, da bugun gidan, rufin gidansa, matakalan benayen gidansa, ƙofofin gidansa, gadajen gidansa, Allah ya ce da na zinare da azurfa za mu yi mishi. Wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Allah ya ce amma ko mun muku wannan jin daɗin duniya ne, gobe ko jibi za a fito da kai a gidan akan gadon ka zama gawa. Shi Allah in zai ma alfarma na har abada yake. Duk abun da ka ɗaga ido kaga an maka, amma za a more shi ne shekara 30 ko 40 ko 50 ko 100, to da ka samu arne ma ana bashi. Jama'a mun fahimta? Allah in zai maka alfarmar shi ta har abada ce, ukuluha da'imun wa zilluha. In inuwa ce ta har abada ce, in gado ne na har abada ne, in mace ce ta har abada ne, duk abin da zai maka. Amma in abun na shekara 40 50 ne, zaka ga wadda ke zagin sa ma ya bashi. To shi yasa aka ware wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Allah ce sai muka ware lahira wa masu tsoron Allah, saboda can har abada ne. Har abada ne.